من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ni an gayyato ni walima, wataƙila ko na zo da ɗan cokali na ma aljihu, kuma an ce ga mala ya ba mu wa'azi. Mala Allah ya saka da alkhairi, ya mana nasiha mai ratsa, to kaga in ce wani abu ba abu ba ne. Abin da zan faɗa mana, wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tambayi Ubay ɗan Ka'ab ce, ya Abul Munzir, wace aya ce take tare da kai cikin ayoyin Qur'ani da ka haddace? Wace aya ce ta fi kowace aya girma? Sai ce, Allahu wa rasuluhu a'lam. Allah da manzonsa su suka bar wa kansu sani. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sake tambayarsa, shi ma sai ya ƙara cewa Allah da manzonsa suka sani. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ƙara tambayarsa a karo na uku. Tambayar da Annabi ya masa sallallahu alaihi wasallam karo na uku, Ubay sai ya fahimci cewa izini ne aka bashi yayi ijtihadi, ya shiga ya kwakulo cikin ilimin da Allah ya bashi. Sai ya ce Ayatul Kursi, ita ce Ayatul Kursi. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce, sai ya daki, ya saka hannunsa haka ya daki ƙirjin Ubay ya ce, liyahnika al-ilm ya Abal Munzir, ina yi maka murna, ina taya ka farin ciki da wannan ilimi da ka samu. Ashe Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana cewa ilimi abu ne da za a yi wa mutum murna, a taya shi farin ciki in ya samu. Muna taya ku murna, muna taya ku farin ciki da waɗannan manya-manyan littattafai wanda kuka karanta. Allah Ubangiji sa su amfane ku gaba ɗaya. Shi malam da ya wannan ƙoƙarin, Allah ya saka masa da alkhairi. Abu na biyu da zan gaya mana, magana Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya ƙara masa yadda. Abdullahi dan Mas'ud, idan masu neman ilimi sun zo, ɗalibai suka zo gurinsa, sai ce, ina maraba da wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi wasiya da shi. Ina maraba da wasiyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Har sai da wata rana ɗalibansa suka ga abin ya yi yawa suka tambaye shi, sai ce, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce mana wasu mutane za su zo muku daga nesan duniya suna neman wannan ilimin alkitabu wa sunna, suna nema, idan sun zo muku ku koya musu, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka abin da kuka samu na ilimi, ga wasiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akai. Za ka ga wani, za ki ga wata bata san wannan abun ba tana nema, to ki koya mata, wasiya ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya bayar akan ilimi. Sannan abu na uku da zan gaya mana, kuna ta ƙoƙarin zuwa makaranta, Allah ya saka da alkhairi. Duk sanda aka ce ana karanta wani littafi, mala yayi wata magana, duk abin da za ka kai ki komo fassarar mana magana da mala ya wannan, kar ki sake ana karanta littafi kin yi wani guri baki wani guri ba, kin yi wani guri baki, ba kya cikin wanda suka karanta wannan littafin. Kuma idan an zo an ce an sauke littafi kaza, sai ki dariya, har da ni a ciki kenan. Duk littafin da ake karantawa, in Allah ya sa kina cikin wanda suke rubuta fassarar wani abu in ya zo, to in ki rubuta fassara kar ta wuce kwana 3. Duk abin da ka fassara shi ka rubuta masa, to kwana 3 ka goge ka riƙe gurin. Ya zama wannan littafin ko da naki ne ko da na wata ne, in kin ɗauka daga farko za ki karanta shi zuwa ƙarshe. Karatun iyawa kenan, saboda rayuwa baka san hidindimun da za ka shiga gaba. Akwai hidima da za ka shiga ta akwai in ta ɗauke ka ba za ka samu damar yin karatu ba. Akwai hidimomin yau da gobe na yara da sauransu, ba za a samu ba. Abu na ƙarshe da zan gaya mana, wannan ilimi da ake ta fama a kansa ba fa komai ba ne, aiki ne. Duk sanda kika tara littattafai na karatu ko mutum ya tara littattafai na karatu amma babu ilimi a cikin aikinsa, babu ilimi a cikin mu'amalarsa, to wannan fa mutum ya wahalar da kansa ne. Saboda haka duk abin da za a yi a cikin mu'amalar ku yadda aka, saboda mun karanta wasu littattafai wanda duk wanda ya karanta wannan littattafan ya kamata ya fita daban a cikin mutane, babban mutum ne a cikin mutane. Muna taya ku murna kuma muna tunatarwa cewa lallai mutum ya sa wannan a cikin mu'amalarsa a gida, tsakaninku da iyaye a ga wannan ilimin yana tafiya, tsakaninki da ƙawaye a ga wannan ilimin yana tafiya, ranar biki a ga wannan ilimin yana tafiya, ranar sallah a ga wannan ilimin yana tafiya. Sannan kuma Allah ya kai ki gidan mijinki, mai miji da kuma wacce ta je gidan mijinta, to lallai a ga wannan ilimin yana tafiya. Wannan shine yake nuna cewa an yi ilimi, kuma taron murnar